To fa wata sabuwa yanzu yanzu fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ba Ummi Nuhu wata dalleliyar mota mai ƙirar GLK da kuma ginannen gida na zamani. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan dai aka yi hira da wata tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood wadda ake kira da Ummi Nuhu, wadda kuma ta kwashe aƙalla shekaru 20 da wani abu tana harkar fim. To amma kuma daga baya sai ta daina fitowa cikin harkar fina-finan Hausa, inda ta ce ma baccin an daina sa ta a fina-finai, yanzu haka ma ba ta da lafiya. Kuma duk wanda ya ga wannan yarinya dole ya tausaya mata. Kuma ita wannan budurwa lalle ta yi zamani ne da su Ali Nuhu, su Mansura Isa, su Adam A. Zango, su Ahmad S. Nuhu. To lalle ta daɗe a wannan masana'antar Kannywood. To amma ita abin da za ku lura da yawa shine ko da wani lokaci, musamman harkar social media, lalle ana yi da wanda yake tashe. Da zaran ka gama tashe sai ka ga kuma an juya ma baya, sai a yi kamar babu kai. Ka duba ka gani dai yanzu Maryam Labari Na ita ce take yayi, har ma take ƙarin cewar lalle ita ba za ta yi ma miji girki ba ko da ta aure shi, sannan kuma ba za ta yi mishi wanke-wanke ba. Haka Maryam Labari Na ta zo tana faɗa. To yanzu idan ta kuskura watan wata rana rayuwa za ta iya mata juyi kamar yadda ta yi ma Ummi Nuhun nan, wanda wata rana wanda take ganin cewar ma ta fi ƙarfin shi, a ƙarshe zai zuwa ya fi ƙarfin ka. Ita dama shi yasa ake ba wannan 'yan fim shawara, lokacin da kika fito kina tashi kina yayi, masoya kina suna fitowa suna cewa za su aure ki, to lallai ki ƙoƙari ki rufa ma kanki asiri, ki aure a wannan lokaci. Ko da wani abu ya biyo baya na lalurar rayuwa, kina dai gidan mijinki, wannan abu ya same ki, sannan kuma abin zai zo miki da sauƙi. Ko da miji ya tsane ki, to lallai su ƴaƴan da kika haifa ba su tsane ki ba. Kuma watan wata rana ko da suna ƙanana ne yanzu, in sun taso fa za su iya tallafa miki. Amma idan kika ce yau kina wannan rayuwa ta jin daɗi, wannan ɗan iska ya zo fige ki ku je can, wancan ya zo fige ki ku je can, dan fa a yanzu kina ƙurice ki ne ake miki wannan soyayya, ake son ki kamar yadda ake son ƙwai. Da zaran fa aka ce yau kin fara kwana biyu, to kowa fa zai juya miki baya. Jaruma da ta fito tana yayi, lalle ita za a dinga ɗaukowa ana sa a wannan fina-finai, sannan kuma ita masu kuɗi za su ci gaba da nema. Abin da zai baka mamaki shine yanzu sai ka shigo harka masana'antar Kannywood ka shekara 20, idan ka sake ba wani abu kake ƙirƙira naka na kanka ba, a'a kawai za a sa ka a fim ne a biya ka, to wallahi sai ka ga ka shekara 20 wannan gida da mota da Saudiya da ake zuwa sai ka ga kai ya gagare ka. Amma wannan 'yan matan fim da kake gani, sai ka ga mace an fara sata wata fim ɗaya kawai za sata, sai ga te ƙaurin suna, sai ga take yanke ta samu mota, ta samu gida, ta samu manyan kuɗaɗe wanda za ta je ta kama sana'a. To amma da yake da dama ana zargin cewar lalle duk masu ɗaukar wannan kuɗi suna ba 'yan matan fim, to lalle ba dan Allah suke ba su ba, suna iskance iskance da su ne. Inda ake ganin a'a wasu dan Allah ne suke ba su kuma masoyansu ne, ba sai sun yi wani iskanci da su ba. Inda an ce a rayuwa ita dama ba a taruwa a zama ɗaya, abin da wani ya ɗauka ba daidai ba za a ga wani shi ya ɗauka daidai. Abinda wani ya yi ya samu nasara, sai ka ga wani idan ya yi ba zai taɓa samun nasara ba. Dama kuma haka rayuwar duniya take. To amma kuma idan har 'yan mata da ake zargin cewa ana iskanci da su ne ake ɗaukan motoci ake ba su, musamman ƙila GLK, tunda kowa ya gani abin da ya faru a shekarun baya. Ku duba ku ga sama M Inuwa yadda ake ba su manyan motoci irin GLK ɗin nan, sannan kuma da kuma jaruman TikTok, kowa ya ga lalle irin manyan manyan motocin da suke hawa, musamman Rahama Sa'idu. Domin ita Rahama Sa'idu kowa san lokacin da ta buɗe shafin TikTok ta fito ne tana iskancin ta kala kala. Daga nan makarantar da take karatu bata ma kammala ba, aka fitar da sanarwar cewa lalle an kore ta. A wannan lokaci ta fito tana yin kuka a kafafen sada zumunta, ta ba mutane matuƙar tausayi. To amma yanzu ga Rahama Sa'idu ta fito ta ce ba malamin da ke koya mata karatu ba, ta ce ko babban malami ne na ƙasar nan tamu Najeriya yanzu za ta iya ɗaukar shi aiki duk wata da dinga biyan shi 'yan saralan da gwamnati take biyan shi, lalle ita ma za ta iya biya. To kun ga yanzu Rahama Sa'idu ta riga ta zama gwaska. Ita dama haka rayuwar duniya take. Kuma ko da wani lokaci kun san mutanen mu suna da hasada, domin shafin nan na TikTok ba Rahama Sa'idu kaɗai ne take fitowa ta rere ba. Kuma in 'yan boko ne akwai wadda ma ta yi digiri ko wadda ta yi master ma tana fitowa a shafin TikTok ta yi raye-raye. To amma wani lokaci sai ka ga akwai hasada a cikin abu, domin ita wannan abu da Rahama Sa'idu take yi, idan da a ce su malamanta sun fahimci cewar abu ne mara kyau, kaga ya kamata su kira ta ne su yi mata nasiha cewar lalle ta daina irin wannan abubuwa, ta gyara rayuwarta. Amma maimakon ta yi mata haka, sai ba su yi mata haka ba, sai suka kore ta a wannan makaranta domin dai asirinta ya tonu.
Jama'a su yi mata dariya. To kuma ina duk wanda Allah ya riga ya rufa masa asiri, kai ko da ka so ka tona masa asiri, lalle asirin shi ba zai tonu ba, kuma babu yadda za ka yi da shi, dole ka bar shi sai ta Allah ta yi. To kun ga Rahama Sa'idu, lalle Allah ne ya batta da kanshi, gashi nan kuma har yanzu tana walwalawa, tana jin daɗin ta, kuma tana abin da ta ga dama. Sai dai ko da wani lokaci su wayannan jaruman TikTok ana ba su shawara da jaruman fim, lalle lokacin da dama suke son su, suke mararin su, to lalle su yi ƙoƙari su aure a wannan lokaci, domin shi lokaci lalle wuce ake, in ba ma mutuwa to lalle kowa san akwai tsufa, balantana duka biyun nan suna iya riskan mutum inda ya daɗe a duniya ya tsufan, kuma a ƙarshe dole a wayi gari lalle a ce ya faɗi ya mutu. Amma za ka ga da dama su kansu jaruman TikTok ɗin nan wani lokaci irin abubuwan da suke a kafafansu na sada zumunta za ka ga kwata-kwata ba abu ne wanda ya dace ba. Wasu za ka ga na farko ma ko da sun riga ma sun tsufa ba su aure ba, abin da suke kasance da shi shine tallace-tallacen maganin mata, in kika sha wannan kaza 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 kaza. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da wannan lokacin. Na fito ne a gurguje domin an faɗakar da mutane ko kuma ɗan wayar da kansu game da mafi yawancin mutanen ba su fahimci yadda tsarin yake ba, ko kuma yadda kawai misali rayuwar take ba, musamman ta harkar film industry. Ɗaukaka da kuke gani a harkar waƙa ko a harkar fim abu ne na daban wanda nake su mutane ɗan fahimtar da su wasu abubuwan da ba su sani ba idan ba kana cikin harkar wannan system ɗin ba. Na farko dai, akwai wani wanda zai za ku ga misali ya ɗauka a baya, daga ƙarshe ya zo ya koma wani iri, ya zo a social media ana cewa ba a taimako ne, ba a menene, ba a menene. To ɗayan biyu ne. Na farko, idan ba ku ga an taimaki mutum a harkar industry ba lokacin kilin ya ɗaukaka, kuna dibin ya ɗauka a lokacin nan, kuna kyauta mai zato, to billahi azam wani rayuwar shi ce ta sa ba a taimake shi ba. Rayuwar shi ce idan aka fara karanto muku irin abubuwan da ya baya, a matsayin ka na musulmi, ko da a ce mutum ya ma sheri, ka bi shi alheri, haka addinin mu ya tanada ya kuma umarce mu. Amma kuma ba a ce dole ka taimake shi ba, kana a barin shi da halin shi ko kuma ka bar shi da dabarar shi. Idan ya gyaru, Allah kuma zai dafa mai. So a harkar nan ta industry, wani sai ga lokacin da ya yi lokacin, billahi azam ɗan iska ne, tataccen ɗan iska, bai da mutunci, shaƙi ne, bai jin magana kowa, bai jin shawarar kowa. A lokacin nan idan ma kace zaka ba shi shawarar ƙwarai ko kuma a zaka saita shi akan hanya, billahi azam ƙoƙarin ma zai yi ya kai yana ma ya sabatar da kai a wannan lokacin. Amma kuma lokacin da duniya za ta nuna mashi shi fa ga yanda yake, wannan rayuwar da ya baya ba rayuwa ba ce, sai ga mutane suna tausaya mai, especially on social media. Wani kuma ya taimaka ɗin a baya, amma kuma inda taimaka mutanen banza ne ya taimaka, mutanen banza ne ya taimaka, waɗanda yau a ce gashi yana cikin wani yanayi, to za ga su ne mutanen farko inda za su ce ai ga abubuwan da ya da kuɗin, ɗan iska ne, mata yake bi, ɗan iska ne, kuɗin shi a hotel suke, ɗan iska ne, shaye-shaye yake yi, ɗan iska ne, me yake yi, bayan kuma su ne kamata a ce sun rufa mai asiri, su da suka more shi a wani lokacin. Akwai wani wanda ba sai na faɗi sunan shi ba, wanda billahi azim a lokacin da ya tashe a harkar industry ba inda ba a san shi ba, wallahi bai taimaki yaron shi ba. Amma yaron nan sai Allah ya zo ya ɗaukaka shi. Ka san dai yaron yana da hankali, shi kuma bai bai wannan mai gidan nashi ba. Wallahi aka zo shi ne yake cin a ƙasa ne, shi wannan mai gidan nashi yake cin moriya. Idan mai gidan nashi yaron ɗauki 200,000, 500,000 bashi, sai ga yana hawanya. Saboda me? Yana da ya sani me yasa a ce ba shi ne ya taimaka ba a wannan lokacin, sai ɗauko mutanen banza yana taimakon su. So kowa da irin rayuwar da yake industry, sannan kuma kowa da irin yadda duniya take koya mishi darasi a harkar nan ta industry. Wani wallahi idan ka ji rayuwar da ya yi, wallahi ba za ka tausaya mishi ba, domin lokacin da ya rayuwan mugun shaƙiyin ɗan babban bura uba ne. Ita jarabawa ba wanda ya wuce ta, amma muna roƙon Allah Ubangijin Sarki ya taimake mu, mu kuma kar ya bar mu da dubaran mu.
Domin akwai da yawa waɗanda suna iyakacin ƙoƙarinsu, suna takatsantsan da rayuwa, amma waɗansu waɗanda suke ganin eh, sun san harkan ko kuma wani abu can daban, wallahi sai ta sulkuce, sai kaga mutane suna da tattauci, wai ana tausaya musu social media. Mutane ba za su fito, waɗanda suka san abin ba za su fito su ce a'a, ga abin da ya a wannan lokacin ba. Saboda me? Ba wasu a yi Allah wadai da shi. To amma ta hanyar tausaya sai kaga kuma a cikin wasu on social media za su tausaya mai, su dan more wasu abubuwa. Ka gane? Kun gane? Ya dan more wasu abubuwa waɗanda zai dan rufa ma kanshi asiri. Amma a harkan idan aka faɗa muku waɗanda musguna ko kuma waɗanda kaskanta lokacin da yana dama na cewa zai iya kaza, zai iya kaza, ba isa kaza, shi da ke dama kaza ba zai isa ai kaza, sai ga da ƙarshe babu wannan power. Wallahi power is temporary, is temporary, especially a harkar musical industry, film industry, akwai ina ma kai. Amma a harkar nan tamu da kuke gani, billahi azim, da kuɗin da zaka samu da menene menene, to kawai dai alhaji sai dai a abin nan, sai dai addu'a. Akwai wanda kuma sun taimaka, an taimaki harkan su kuma ba a taimake su ba. Su kuma sun sa ran da cewa idan suka taimaki wani, idan ya kai zai taimake su, wanda kuma ba haka bane. Idan kawai za ka yi, alhaji, kai don Allah, ka ja ka ba mutane wuri, kakkai ƙoƙarin cewa wai ka sa ran yaron ka zai taimake ka. A kai dai yi ƙoƙari ka gama da iyayenka lafiya, ka gama da duniya lafiya, ka gama da mutanenka lafiya, da mabiyanka da kowa. Ka yi iya ƙoƙarinka, ka bar wa Ubangiji saura, shine kawai mafita. Amma billahi azim, Allah dai sauke, ba a cewa komai a harkar industry. Thank you.